Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Dangance da juyin mulki wanda aka yi Benin, wasu suna raɗe raɗin yayi, wasu kuma suna cewa bai yi ba. To yanzu dai haka soja shine saman mulki Benin, inda shi tsohon shugaban ƙasar Patrice Talon yana Faransa ana tsare da shi. Inda kuma aka samu wani yaƙi tsakanin sojojin Benin da na Najeriya. A yanzu haka an kama soja kusan 120 da 25, inda aka kashe farar hula da 18 wanda ba su ji ba su gani ba. Dama kun san da aka yi juyin mulki Nijar, Najeriya ta turo jiragen yaƙinta suna nan Benin. To sai jiya da ta ji an yi wannan juyin mulki ta je janye su. Sannan kuma ta ƙaro da sojoji wanda za su zo su yaƙi wa'annan sojoji wanda suka yi juyin mulki nan Benin. To nan ne fa faɗa ya gabce tsakanin su. An samu ma an ɗan dai kashe wata, amma dai har yanzu dai sai dai a hankali. Soja 120 suna nan tsare Benin na Najeriya. Inda aka anshe makamai gare su, sannan kuma Faransa ta turo sojoji, ko in ce 'yan ta'adda, wanda za su zo nan Benin su tada zamna tsaye a maida Patrice Talon. To duka dai Allah ya taƙaita abin, an samu an daƙile wannan hari. Yanzu Najeriya tana nan tana shirye-shiryen janye makamanta, su jirgi wannan mara matuƙi da sauransu. Ita kuma Benin an rufe iyakoki.